Insha Allah yau za mu yi hutu saboda azumi na Ramadana ya gabato. Wataƙila insha Allahu a duk wata rana da za ta zagayo yanzu a cikin Ramadana za ta zagayo. Wataƙila azumi ya kama ko Asabar ko Lahadi, ko? Da iya kama Asabar ko Lahadi, in ya cika a yi Lahadi, in bai cika ba a yi Asabar. Da kun ga ashe kenan ya kamata mai hutu saboda wannan. Abu ɗaya zan magana a kai shine mahimmancin ciyarwa da amfanin ciyarwa da kuma ladan da ake samu a wajen ciyarwa da kuma alherin da Allah ya ƙunsa a cikin harkar ciyarwa. Ciyarwar nan ba sai da yawa ba. Mun san iyayenmu da akan yi kwatanniya a saka farau-farau ko a yi kunun zaƙi ko kuma a yi lamurje, ko daga baya ka zo ana yin soɓo, a yi koko da ƙosai. Yanzu an fi yin kunu a kan koko, a yi kunu da ƙosai, ko mutum ya wanke dabino ya shigo masallaci yana ba mutane, ko ka tarar da ruwa fiya wata, ko ka ga ruwa an sa a cikin kwatanniya ɗauko ƙanƙara an saka. Kowa so yake ya samu lada. Da masu neman ladan sun fi yawa akan masu neman a samu lada a kansu. Ma'ana masu bayarwa sun fi masu karɓa. Yanzu wani Allah Allah yake Ramadana ya zo ya karɓa, shi ba Allah Allah yake Ramadana ya zo shi ya bayar ba. Baya son ya samu ladan ciyarwa, sai dai shi a samu ladan an ciyar da shi. To kuma ya kamata dama kuma Allah ya kasa duniya, ba kowa ne zai iya ciyarwa ba, ba kuma kowa ne ba za a ci da shi ba. Tun daga farkon duniya har ƙarshen ta ba taɓa yin wani zamanin da ba wanda yake buƙata a ci da shi ba. Dole dai akwai masu karɓa, akwai masu bayarwa. Kuma masu karɓa suna darajta masu bayarwa domin sun baya an karɓa. Haka kuma masu karɓa sun darajta masu bayarwa, masu bayarwa sun darajta masu karɓa. Kuma karɓan nan hawa-hawa ne. Wani zai ba wani, shi kuma ya ba wani, shi ma ya ba wani. Saboda haka a yi ƙoƙari a shiga cikin wannan ladan na infaki da ciyarwa. Infaki kalma ce da Allah ya ta amfani da ta Alƙur'ani ta yabo. Idan mutum ya yi infaki, ma'ana ya ci da dukiyarsa ko ga addininsa, ko ga iyalansa, ko ga al'ummansa. Misali, wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Anan infaki ya haɗa duk wata hanya da za ka yi ciyarwa. Suratul Baqara aya ta 3. Yas'alunaka madha yunfiquna, suna tambayan ka me za su ciyar. Aya ta 215 a Suratul Baqara. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini. A gani? Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'af. Suna tambayan ka me za su ciyar, ka ce abin da ya ragowa. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin masu ciyar da dukiyarsu a tafarkin Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan. Waɗanda suke ci da dukiyarsu a tafarkin Allah, sannan kuma ba sa biyar da guri, yin gori ko cutarwa, to suna da ladansu a gurin Allah, babu tsoro a gare su. Kuma ya ce la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku lalata sadakarku ta hanyar yin gori da kuma wato ainihin cutarwa ga wanda kuka ba wa sadaka. Masal zina fi kuna amwalahum tiga mardatillah, kwatankwacin masu da dukiyarsu dan neman yardar Allah, wa tathbitan min anfusihim kamathali jannati. Kun ga Allah ya yake kwatanta mai ciyarwa kamar gona ce, can ya ce kamar zangarniya ce. Duk wannan ciyarwa ne, ko da ciyarwa wanda ya fi ƙarfi, ciyarwar da za ta ɗaukaka addinin Allah, ko ciyarwar da za ta ɗaukaka bayin Allah, ko ciyarwar da za ta ɗaukaka wato darajar mutane da ƙimarsu. Allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, masu ci da dukiyarsu da dare, masu ci da dukiyarsu da rana, sirran wa alaniyatan, su yi a fili kuma su yi a ɓoye. Lahum ajruhum inda rabbihim. Matul ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, kwatankwacin abin da ake ciyawa a rayuwar duniya, kamar rihin fiha sirrun asabar harsa qaumin zalamu anfusahum, waɗannan waɗanda ake zargi ne. Allazina yunfiquna amwalahum fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal afina 'anil nas, wanda suke ciyar da dukiyarsu a cikin farin ciki da kuma cikin cuta, ana cikin cuta da rashi, Da masu haɗiye fushi, da masu yi mutane afuwa. Allah yana son masu kyautatawa. To kun ga ciyarwa a Ramadana tana da sigogi da yawa. Akwai sigar bayar da ɗanyen abinci, mutum ya fitar da ɗanyen abinci ya ba mutane su je su dafa. Akwai sigar bayar da dafaffen abinci, ka ba mutum abinci dafaffe ya je ya ci. Akwai sigar kuma bayar da iya abin da za a yi iftar, shine kamar dabino da ruwa. Wani gurin zaka ga iftar yakan zama package ne, a ciki akan sa dabino uku, a sanya ruwa ɗaya, a sanya lemo, a sa ayaba, a sa kankana, a sa wani kuma yadda suke iftar sai su ba da kunu da tai da dabino ƙwaya uku. Ko wani gurin sai ka gama an sa maka yogurt, a sa maka cincin, a sa maka, a sa maka ruwa. A Saudiya ma za ka ga tsinke saka ce da kuma ɗan abin goge hannu, kamar ɗan tissue haka na goge hannu. Sau da yake su suna da kamfaninnika da suke wannan aikin, ana ba ana yi mai kyau. Kowa so yake nasa ya fi kyau, ba wai kai na gidanka ya kyau wanda za ka bayar saboda Allah kuma kai mara kyau ba. Wani wanda yake ci a gidan na nasa kuma shi ake fitowa da shi waje. Yana ƙoƙari a yi ƙosai mai kyau irin wanda aka yi a gidansa, a yi kunu mai kyau irin wanda aka yi a gidansa, saboda ladanka yana ƙaruwa gwaggwadon quality abincin da quantity da quality. Wataran kuma quality saboda quantity sai ya rage quality. Idan ana son a yi da yawa kuma sai a ga abinci mafi yawa in yayi yawa to baya daɗi. In tukunya ta zama katuwa da girma to ba ta ba kuma da taste, saboda wahalar tukawa da juyawa da saka gishiri yayi daidai kutaran tukunya. Akwai tukunya da ake zuba mata buhu, misali rabin buhu ko ɗaya. To kaga wannan ai da wuya a ce komai an juya shi ya kai ƙasa. Shin zaka ji wani gurin da gishiri, wani gurin ba bai ji ba, wani gurin mai ya kai, wani gurin bai kai ba. Shi sa zaka ga sai raba tukunya huɗu, ko da shinkafa za a raba a zama an sa kwano biyar biyar, saboda yayi daɗi ya kuma dafu sosai. Amma aka juya buhu guda a cikin tukunya, in ba ƙwararriyar mai dafuwa aka samu ba, da wuya a ce ko ina da ko ina ya dafu, kuma ko ina mai ya kai, ko ina kayan miya sun kai. Za ga wani gurin fari a ɗebo maka fari, gurin a ɗebo maka da yaji, wani a ɗebo maka da miya. To abin da ake so a inganta abincin da ake inganta na gida ba za a yi sosai. To wannan kuma ma ka'ida abincin da yawa ya samu ingancin da ake buƙata in ba tukunyarsa aka yi ba. Ma'ana abin da nake nuna, ƙarfin ba mai kyau inganci yana ƙara ladan wanda ya bayar. Amma shi wanda za a ba ko tunda ba ya ce ba zai ci wannan, to yana da wani. Amma Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum bi akhizihi illa an tughmidu fi. Kada ku ce shi ku bayar, kuma ba ku za ku yi ba sai ku rintsa ido, sai ya zama dole. Kuma ya ce wa yut'imuna ala hubbihi, abin da kake so shi ake so ka bayar. Wa atal mala ala hubbihi, kullum abu mai kyau ka ba da mai kyau, ka ba da inganci. So in mutum kunu zai tsaya a inganta kunun, in kosai zai tsaya a kosai mai kyau. Amma tun da an ce na sadaka ne, sai ga kosan ma bai dahu ba, daga kunun nan kamar tsari ya yi ya tsinke, ya tsinke. To kaga kai da zaka ba da abu mai kyau, zaka abin da kake son Allah ya baka lada, har ma kana son ka shiga aljanna sakamakon haka. Kayi tsinkakken kunu, kayi kosai dan firit firit, kuma bai ma dahu ba. Wata ran kuma ba daga masu bayarwa ai hakan ba ne, daga masu dafawa ne. In ba tsayawa aka yi ban ka ba mutum aikin kunun azumi ko kosan azumi, in ba tsaya aka yi akan mutum, wala ba sa tsaya su yi mai kyau. Gashi wani za a ba su kuɗi mai yawa, a ba su kayan aiki, amma duk sai a sace, sai a kwashe, a kwashe kayan miyar. In an shinkafa za a dafa, a ɗebe tsamiyar, a ɗebe sukarin, a yi shi tsala yadda gashi ya yi ruwa, bai yi kauri yadda ake buƙata ba. In kosan ne, ba za a tsaya mai kyau ba. Wani dabino ne, ba zai je siyo mai kyau ba, ya siyo wanda kana tauna kuna kokawa da tsutsa, ciki za ta yi ko waje za ta yi.
To shi ma ka nemi dabino mai kyau, kuma dama farashin dabino nan ka ji za gan shi hawa hawa, mai kyau ya fi tsada. Za ka bayar da na Allah, ka siyo mai kyau. Yadda kake son Allah ya karɓa ya baka aljanna mai kyau, to kai ma ka dinga bada abu mai kyau. An gane ko? Wanda ya wannan, kowane azumi Allah zai dinga ninka maka kamar kai wani azumi. Ba sa'iman fa ya ba mai azumi abinci, to yayi azumi. Shi kuma kai da aka baka aka ce kai addu'a, ka ce Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Allah ka shayar da wanda ya shayar da mu, ka ciyar da wanda ya ciyar da mu. Aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abraru wa sallat alaykum al-mala'ikatu, sallat alaykum al-mala'ikatu, akala ta'amakum al-abraru wa aftara indakum as-sa'imuna. Wannan shine addu'a da zaka yi in aka gayyace ka shan ruwa. Wani zaka ga kullun zai iya abincin mutum 100, wani zai iya na mutum 1000, wani na mutum 10, wani na mutum 5, wani na mutum 1. Ko mutum ɗaya ne ka abin nan. Wani dabino zai iya ya siyo kwano ɗaya na dabino, ya zo masallaci ya wanke shi, ya rarraba mutane su yi buɗe baki. To wannan yana da muhimmanci. An ce da banki mutane suke don su ciyar. Mutum da an ce an ga watan sallah, to ya fara tarin azumin wata na gaba. Wata 11 zai yana ajiya domin ya samu lada a Ramadana. In Ramadana ya gabato, suna ta farin ciki, suna murna ga watan garaɓasa ya zo. In ya wuce kuma su ta baƙin ciki, sai sun wata 6 suna takaicin me yasa Ramadana ya wuce. In an yi wata 6 kuma sai a yi ta kuma murnar gabato Ramadana har wata 6. Saboda sun san abin da Allah ya kunsa a Ramadana. In ka dace, akwai rana ɗaya ma da za a ninka maka ibada kamar ka shekara 80 a duniya da 'yan kai. To zai wasa da wannan? Kuma kowace rana 'yanta mutane ake daga wuta, kuma wutan nan ita ake gudu. Wa man zuhziha anin nar fa anzartukum naran talazza. Saboda haka a mai da hankali wajen ciyarwa, mai da azumi wajen inganta, a mai da hankali wajen inganta azumi da zuwa sallah a jam'i da yawaita nafilfili, asham da tarawihi da rawatib, da yawaita addu'a da ciyarwa da shiga itikafi da neman daren lailatul qadari. Mutum yana da hali ya je ya umara, yana da hali ya shiga itikafi. Itikafi ko na kwana ɗaya ne, kai awa 24 a masallaci baka je ko ina ba, zaka ji rayuwarka ta canza. Wani fa bai taɓa yin awa 24 a cikin masallaci. Yanzu ma jira yake a ce assalamu alaikum ya fita. Masallaci ya zama kamar wani abu, zuciyarka tana Allah Allah ka gudu ka bar shi. So ake ka shiga masallaci ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, ka ji cewa a wani guri kake da ba shi da ba wani guri mai daɗi a duniya kamar sa. Mafi girman darajar guri a gurin Allah shine inda ake bauta masa. Mafi sharrin guri kuma shine inda ake ciwaciwan neman kuɗi. Nan ne ƙarya, ha'inci, zamba, cin hanci, rashawa, riba. A kasuwa da ake cakuɗe halal da haram, a kasuwa na ake ta cakuɗawa. Amma masallaci su ake in ka zo ka nutsu. Amma yanzu ko azkar na bayan sallah wata ran ba a tsayawa a yi. Da an ce assalamu alaikum, kowa yana shurar takalmansa ya fita da gudu. Ba a zuwa da wuri, kuma da an ce assalamu alaikum an fita. Suka sabai an ce in mutum ya yi 40 a da, in mutum ya yi 40 sai tare a masallaci, sai ba 'ya'yansa su dinga zuwa kasuwa. Wai yana ga daga 40 an zo gangara. Muku yanzu yan 40 din ne ma suka fi neman kuɗin. Wani ɗan 70 ne amma riga ka zuwa kasuwa. Ya kusa mutuwa amma ya ƙi ya tsaya ya koma ga Allah. Kuma abin da zai tafi nema a kasuwan ba wai abin da zai ci bane, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara. Ƙari ne, ƙari, ƙari, ba hutu. Allah ya samu dace. Allah ya shigar da mu Ramadana da alkhairi.